A yau Talata 17 ga watan 6 shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya karɓi bakuncin mai martaba Sarkin Zuru, Major General Sani Sami, Sami Gomo na biyu, tare da ɗimbin 'ya'yan masarautarsa ta Zuru a fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Da yake lale marhabin da ziyarar da sun ka kawo masa, Gwamna Nasir Idris cewa ya yi.
Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar, musamman mai martaba ya yi jagoranci al'umma su zuwa wannan fadar gwamnati, ba saboda kun ba, saboda nuna goyon baya da kuma jin daɗin ayyuka na alheri da wannan gwamnati take yi a masarautar shi. Mun shigo gwamnati ne yadda mun ka duba yadda Allah ya kawo mu gama ita takara ɗin. Ya haɗin kamin in nisa zan yi fara maganar tsaro, saboda ta komi muhimmanci, don in babu tsaro ba ci gaba. Kuma abin da mai martaba ya sani ne, harkar tsaro field ɗin shi ne, ya yi ya gani kuma ya sa an yi kuma ya gani. Wannan abubuwan da suke faruwa, mu gwamnati muna bakin ƙoƙarinmu. Wannan abun da ya faru, abin da ba mu cika gani ba, musamman da Zuru da Fakai local government da muke ganin abubuwa suna da sauƙi bisa ga ainihin sauran wurare. To ko sauran wuraren da abubuwan suke da wahala, muna bakin ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun kawo tsaro. Ba da daɗewa ba na je wajen shugaban ƙasa na kai koke na wan sojojinmu da suke jihar Kebbi a taimaka a ba ƙara musu kayan aiki, sannan kuma a taimaka a ƙara musu yawan jami'an tsaro, saboda na fahimci jami'an tsaron da suke wannan jiha sun yi ƙaramci. Kuma shugaban ƙasa ya alƙawarin za a kama a ga cewa don Kebbi State gaba ɗayanta is strategy ga tsaron Najeriya, because Kebbi State muna sharing border da Niger da kuma Benin Republic. To saboda haka kuma shugaban ƙasa alƙawarin za a taimaka. A ƙasar Zuru ƙasar albarka ce, ana noma ana kiwo. To wayannan mutanen abin da suka so su hana noma su hana kiwo. To kuma na sha alƙawalin cewa resources ɗin Kebbi State in zai ƙare wurin ba da tsaro, in Allah da za mu ba su. Muna son ya zamana mun inganta sha'anin tsaro musamman a Kebbi South da kuma nan inda muke sharing border da Niger. Muna da local government biyu arewa da Augi inda muka samun inflow na banditry a wannan wurin. Harkar tsaro federal government ba ta iya yin ta ita ɗai, dole sai jihohi sun kama.
A jawabinsa a wurin taron, mai martaba Sarkin Zuru, Major Janar Sani Sami, Sami Gomo na biyu mai ritaya, ya shaidawa mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa sun zo ne fadarsa takanas ta Kebbi daga garin Zuru domin su zo su yi masa barka da zuwa daga ƙasa mai tsarki domin wajen gudanar da aikin hajjin bana na shekarar nan ta 2025. Shi ma kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi, wanda ainihin ɗan masarautar Zuru ne, wato Right Honorable Usman Muhammad Ankwai Zuru, cewa ya yi.
Mun nuna farin ciki ne bisa ga halin da muke ciki kan hitar da mu. Inda da ne ka kira mu wannan taro, sai bayan ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 za mu iso a nan. Abu na biyu da zan ce, mai girma gwamna, da yake bayanai sun gabata sosai, kusan duk abin da ya kamata mu faɗi an faɗe su. Na farko, mu yi maka barka da zuwa da kuma addu'an da ka yi can Saudi Arabia da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya da jihar Kebbi, Ubangiji Allah ya karɓa. Mai girma gwamna, wannan shugabanci da kake yi Muna roƙon Allah ya ƙara kama maka, Allah ya maka jagora. Mu ƙasar Zuru, tsakani da Allah, ba mu yi da na sanin zaɓen Kauran Gwandu ba. Mu yi da na sani. Abin da ya sa na ce haka, mai girma gwamna, ka hau mumbari ka ce, "Speaker, duk lokacin da Allah ya sa aka zaɓe ni gwamnan jihar Kebbi, wannan hanya na Zuru zai zama labari." Ba kowane gwamna ne zai je alkawali a fili ba, yau ya dawo ya cika. Saboda haka yana ɗaya daga cikin kyakkyawan ɗabi'u da shaidar da ake maka. Kai mutumin kirki ne, mutum mai amana, mutum mai alkawali. So duk quality ɗin da ake so na shugaba a samu, ka gode ma Allah, Allah ya maka su.
Domin tofa albarkacin bakinsa, shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kanazuru Shatiman Manga, cewa ya yi.
Wato mai martaba Sarkin Zuru sun kawo wannan ziyara ne kan abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, a yi maka maraba da dawowa daga aikin hajji. Na biyu, a yi addu'a kuma Allah ya ƙara ma hajji lafiya. Na uku, a gabatar da godiya ta musamman zuwa gare ka bisa abin da kake mai yankin ƙasar Zuru, wanda yake an hito shekara 17 ana ta wahala na ababe. To wani ya gyara ya ce 18. Mai girma gwamna, na sani tun kafin Allah ya kawo ka wannan matsayi kana zuwa Zuru ziyara, kana da abokan arziki, kana zuwa yawo, kuma da duka je Zuru sai ka wanke mutane baki abinda ka saba. Mun taɓa hira ka ce mini Allah ya kawo wanda zai yi gwamna, ka roƙe shi ya yi ma mutane ga hanya, saboda an ban mu baya. Ashe abin nan nan yake. Yau kai ne Allah ya kawo gwamna, kuma Allah da iko ya baka nasara, ka ɗauki na wannan hanya. Ka sha faɗi in duk kuɗin Kebbi za su ƙare, in ma bashi za ka ci, sai ka ma Zuru hanya. Yau Allah ya ka cika wannan alƙawali. Mutanen Zuru da babansu, duk da baban zai yi godiya, amma ni dai zai nawa jawabi ne. Mutanen Zuru suna ƙara miƙa godiya.
Daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.